Kafi kwarton ai. Duka Muktar ya kai masa yana faɗin, "Tashi mu je ka raka ni gidan su Rabi." "Rabi, sunan budurwar taka kenan Rabi?" cewar Yusuf yana masa dariyar shakiyanci. "Zabin mom dai, wannan yarinyar da ka gani a gidanmu ita mami take so na aura. Ba laifi ai yarinyar ya ba laifi ai yarinyar ya fi zaman ka haka, amma ka mayar da Yazid gida tun da ka ga yana fama da zazzaɓi." A kishingide suka tarar da shi yana jin rediyo yana gyangyaɗi. Sallama suka yi masa, tashi zaune yana amsawa. Zama suka yi kusa da shi don da suka gaisa sannan Modibo ya ce da suka gaisa sannan Modibo ya ce, "Baba, Muktar ne dan gidan Hajiya Maryama wadda Rabi ke aiki a gidanta." "A to, masha Allahu, in ce sai ba laifi, in ce dai ba laifi Rabin ta yi ba, ka san sha'anin yaro." Murmushi Modibbo ya ce, "A baba, dama na zo ne don ka bani izinin fara zuwa wajenta, na gani kuma ina so." Kana ganin expression ɗin fuskar mahaifin nata ka san maganar ta girgiza shi. Shi dai Yusuf murmushi kawai ya je yake yi dan yau zai ga yadda za a ƙare. "Ba ban ji ma me ka ce ba," baba ya faɗa yana kallon Modibbo. Dariya Yusuf ya yi mara sauti yana sunkuyar da kansa ƙasa. "Baba, na ga Rabi'atu ina so zan aura," Modibbo ya maimaita yana kallon sa. Shiru baban ya kusan na minti 5 dan shi tsoro ne ya kama shi. "Baba, kar ka ji komai," Yusuf ya faɗa yana kallon sa. "Dan nan dole na ji komai mana, su da suke fita har ƙasashen Turai amma bai ga kowa ba sai 'yata, yarinyar da ko rigar arziki babu." Baba kenan, shi so ai ba ruwansa da wannan. Kaga so baya duban matsayi, kuɗi, kyau, yana shiga zuciya ba tare da izini ba. Hakan nan soyayyar Rabi ta kama abokina. Yusuf ya ƙarashe maganar yana kallon Muktar da yake ji kamar ya rufe Yusuf da ɗan iskan duka. "To ni dai ba zan ce komai ba, kun ji ko? In dai ita yarinyar tana so to ni ma ina so, amma idan aka san haka ta faru sai dai ka yi haƙuri. Ai Rabi ba ta da matsala ba, dan ita ta ce mu zo neman izini," cewar Yusuf yana kallon baba. "Shikenan, Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Da amin suka amsa sannan suka yi masa sallama. Suna barin layin Modibba ya fakin gefen titi yana yi wa Yusuf wani mugun kallo ya ce, "Me haka? Yaushe kai magana da Rabi? Yanzu muna komawa gida zan mata magana. Wallahi gaji, wallahi na gaji da ganin ka ba aure." Cikin takaici ya tada motar. Bai ƙara ce da Yusuf komai ba har suka iso gidansu. Sauka yayi ya bar shi a motar, ko a kwalar rigarsa ya sauko yana sane ya bi ta main falo ko zai ga anti ya yarda ya mata magana. Kamar zai wuce ɗakin Nur ya ji ana wasu surutai. Ƙarasawa ya kasa kunne jikin ƙofar. Sunan Yazid ya ji muryar antin na kira. Gabansa ne ya faɗi sosai. Can kuma ya ji ta ce, "Ya dawwama a haka, shi ma Muktar ina so rayuwarsa tafi na uwarsa da ƙaninsa lalacewa." Bai ƙara jin komai ba sai ya ji ɗakin shiru. Dama ya san da walakin ya sha faɗa wa Muktar bai yarda da kishiyar uwarsu ba, amma Muktar ya ce baya son zargi. Bai ankara bai ji an buɗe ƙofar. Kallon kallo suka tsaya yi da anti, hannunta riƙe da ƙwarya a hannu, hannunta riƙe da ƙwarya. "Me kake yi a nan?" Kafe ta da idanu kafin ya kalli ƙwaryar hannunta. Jan kalle ne lulluɓe akan ƙwaryar. Cikin zafin nama ya tankwabar da ƙwaryar. Ihu anti ta saka lokacin da ƙwaryar ta faɗi ƙasa, komai na ciki ya tarwatse a wajen. Nur da Nana ne suka fito daga ɗakin jin ihun mamansu. Layoyin da ke ƙasa da wani abu an tsira masa allurori kamar shape ɗin mutum. Tsugunnawa Yusuf ya tare da yin bismillah ya ɗauki abin da yake da siffar mutum wanda aka tsira wa allura kusan 1000. Da sauri ta saka hannu za ta wabce, amma ya dunkule hannunsa duk da allurar yana ta yi ƙarinsa, idanunsa sun yi jajir. Kallon Nur ya ce, "Ku ɗauke ta daga nan kafin na yi losing temper ɗina nan." Anti kuwa ƙoƙarin ƙwace abin hannunsa take. Kuka da nan ta saki tana kallon layoyin. Ta ɗauka mamanta ta daina abin da take, amma wannan layoyin fa. Yusuf ko bai yi wata wata ba ya fara cire alluran da ke jikin abun yana ajiyewa. Da ƙyar Nur da Nana suka ja mamansu zuwa ɗaki. Tas Yusuf ya cire allurorin, sannan ya fara kwance layoyin. Ya daɗe a wajen kafin Nana ta fito tana goge hawayen idanunta. Ƙarasawa idanunta sun yi ja sosai. Ita ta taya shi ƙarasa buɗe layoyin wanda ke ɗauke da hotunan Abba, Yazid, Mami da kuma Modibbo. Kamfan ɗin gidan suka nufa. A shana ta ɗauko a cikin gida ya ƙona komai tas. "Dan Allah kar ka faɗa wa yaya komai, wallahi na san idan ya sani ba zai ƙara kula ni ba." Wani kallo ya mata ya ce, "Ke ma kin fiye son kanki kamar mamanki." "Ba son kai ba ne Yusuf, I love him a lot, please kar ka faɗa masa." Ajiyar zuciya yana kallon ta ya ce, "What's love, what's love? Ki kasa Ki kasa ɗora mahaifiyarki akan hanya. Wallahi ina iya barin komai, ina iyakar bakin ƙoƙari na, Yusuf, amma Nur ita ce mai ƙara zuga ta. Duk abin da na ji sun kulla ina ƙoƙarin warwarewa. Day before yesterday ma na ji tana faɗa wa Nana wai za ta je da Daddy a aura wa Nur yaya Yazid, saboda kar yaya Muktar ya ce zai masa aure, saboda in har ya samu ya samu da mace, abin da ta kulla masa zai karye. Cike da wani irin shock Yusuf ya ce, "Seriously, kina nufin mamanki ita ta yi wa yaya Yazid asiri ya dawo haka?" "Eh, ita ce wallahi, da kunne na ji hakan. Kuma in har kuka bari aka aura wa yaya Yazid Nur, to tabbas na san kashe shi za su yi. Ummana da Nur ba Allah a ransu. A samu a nema masa mace ya aure. Ke zaki wannan taimakon?" Yusuf ya faɗa yana kallonta. Da sauri ta shiga girgiza kai ta ce, "Na muku babban taimako don is very hard to go against your real family. Kar ka manta ni ɗin agola ce a gidan nan, banda wanda ya fi Nur da umma na, amma na zaɓi tona musu asiri. Ba zan iya auren yaya Yazid ba saboda ina ƙaunar yaya Muktar." Kafin Yusuf ya ce wani abu, Muktar ya fito yana kiran sunansa. Kana ganin sa kaga a rikice yake. Juyowa Muktar yana faɗin, "Lafiya, mami na?" ya faɗa yana riƙe hannun Yusuf. Da sauri Yusuf ya nufi ɓangaren su. Ɗakin mami suka shiga. Wani irin kafewa idanunta ya yi, fuskar ta yi wani iri. Karasawa Yusuf ya fara tofa mata addu'o'i kusan minti 10, sannan ya kalli Muktar ya ce, "Mu je asibiti." Hannun mami Muktar ya kama yana murzawa. Yusuf kuwa gabansa ne ya faɗi don jin jikinta ya sanyi sosai. Gashi dai ta dawo normal, amma kana ganin ta kaga gawa. Cike da wuri ya ce da Muktar, "Mu tafi asibiti." Sakin hannun mami yana kallon Yusuf ya ce, "Na sani Yusuf, I am not longer a child. My mom is gone." Kana ganin yadda kake yake magana ka san da ƙyar yake yi. "No, ku dai je asibiti." Bai ƙara sabon Muktar ya dakatar da shi da faɗin, "Asibiti, asibiti shi zai kawo mana da ranta?"
Cikin ƙara ji yake magana kamar zai daki Yusuf. Rabi da ke rakuɓe sai kuka take don tana jin abin da suke faɗi. Namban Abdul ya kira ya ce ya sanar da Daddy su zo don a san abin yi. Muktar fitowa ya zauna a kamfan yana ji kamar ya tashi ya ga mafarki yake yi. Motar mahaifinsa ce ta shigo gidan. Ya fi sati ma bai sa sha idanunsa ba sai yanzu. Ko kula Muktar bai ba balle ya tambaye shi halin da yake ciki. Hakan nan ya nufi hanyar shiga ɗakin anti. Gabansa Muktar ya sha da jajayen idanunsa ya ce, "Yau ma ba za ka shiga ganin gawarta ba? She is dead. Yau ma ba za ka mata kallon ƙarshe ba?" "An sami," ya faɗa yana kallon baban nasa. "Allah ya ji kanta," ya amsa yana wucewa, yana wuce Modibbo. Jiya kamar zan kansa zai fashe. Wannan wace irin rayuwa ce? Yana tsaye Yusuf ya fito yana faɗin, "Sorry man." Wata iriyar runguma Muktar ya yi wa Yusuf, yana jin zuciyarsa na zafi sosai. Daddy da Abdul ne suka zo tare da Hajiya. Hajiya ce ta shiga wajen mami, tabbas ta rasu. Kasancewar Hajiya ta iya wankan gawa, ita ta yi mata wanka. Kafin wani lokacin nan da nan gidan ya cika. Buɗe gate ɗin ya cika, aka buɗe gate ɗin. Nana sai kuka take yi, anti da Nur kuwa ko fitowa ba su yi ba daga ɗaki. An yi wa gawa sallah, sannan aka tafi raka ta gidanta na gaskiya. Cikin kwana 2 Muktar ya canza gaba ɗaya. Kullum a ɗakin mami yake yi ne, yana ji kamar zai ji muryarta. Dole Yusuf yake spending lokaci tare da shi don kula da Yazid ma ya dawo hannunsa. Ya san Muktar da maminsa sun shaƙu sosai. Mutuwar uwa akwai ciwo, kuma babu mai fahimtar haka sai wanda ya rasa mahaifiyarsa. Ranar da aka yi bakwai, gidan ya ƙara zama shiru don yan uwan mami duk sun tafi, daga shi sai Yazid. Rabi ma ta daina zuwa. Yusuf ne ke ƙoƙarin zuwa wani lokacin, kuma Nana na ɗan ɗebe masa kewa. Ko wajen aiki an bashi hutu saboda ganin halin da yake ciki. Ina jin ba daɗi a jikina dama tun safiyar ranar, ashe mami na ce za ta rasu. Bayan na shigo ɗaki ina sanar da ita na je wajen mahaifin Rabi, sai ta ce na kawo mata ruwa. Ruwan da ke ɗakin ta ya ƙare. Fitar da rai kafin ya dawo sai na ji tana salati, wai jikinta yana mata zafi kamar ana tsikara mata abu mai tsini. Da daɗe tana faɗan haka kafin kuma ta fara kiran sunan Allah. Daga nan sai take ce min tana iya gani na. Na yi farin ciki, amma farin ciki na ya koma ciki lokacin da take cikawa da kalmar shahada. Shine lokacin da na kira ka. Allah ta ji kanki mami na. Amin Muktar, Allah ya kyautata naku zuwa da. Amin, Muktar ya amsa yana goge idanunsa. 3 months without her, Muktar.
Gaba ɗaya ba na jin daɗin gidan. Ina ganin ko flat ne ka samar min, ina so zan siya, ni da Yazid mu koma. Batun auren fa?" Yusuf ya faɗa yana kallon sa. "Insha Allah sun za a yi, saboda ina so na yi ɗan farin cikin mami na." "Haka ne, sai kuma Yazid?" "Ƙyale shi tukunna," Muktar ya faɗa yana shafa gashin kansa. "Ya kamata dai a yi masa saboda condition ɗinsa." "Haka ne, matar da za ta aure shi ne aiki ai." That is true. Jiya matar da take kawo wa Hajiya 'yan aiki ta zo, ashe kanwar maman Yidi ce. Idan kana buƙatar gateman sai ta kawo maka, dan na ji ta yi wa Hajiya ta yi. "No, ba na buƙata, sai dai ko idan ne aure, dan ba zan zauna a wannan gidan ba." "Shikenan, Allah ya shige mana gaba. Sannan ni da kai mu dage dan ganin an samar wa Yazid ɗin mace insha Allah." Watan Gabda guda kenan a birni. Duk inda inna take tunanin za ta samar masa aiki, abin ya cutura har ya haƙura, tunda ya ga wajen zai dinga zuwa ganin Yidi kawai. Washe gari yake sa ran tafiya. Idan ya je suka yi sallama da Yidi. Yana zaune a shagon gidan inna, ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Tashi ya buɗe yana kallon inna. "Ka yi sa'a kuwa, amma aikin naka akwai ɗan wahala." "Duk wahalarsa zan iya," ya faɗa yana murmushi. "To gadi ne a asibiti, kuma asibitin kuɗi ne wallahi. Tun daga safe sai ƙarfe 7 na dare zaka tashi, sai wanda zai kwana ya zo. Albashinka 30,000." "Zan yi insha Allah, ba komai. Yauwa, na gode, sai ka shirya mu je." Godiya ya mata ya koma ya zauna kan tabarma yana jin daɗi. Washe gari ƙarfe 10 na safe suka isa wajen, sai da suka jira mutumin ya zo kuma ya ce Gabda ya yi, don haka gobe zai fara zuwa. Sallamar inna ita ta dawo gida, shi kuma ya wuce don zuwa ganin Yidinsa. Sau biyu ya buga gate ɗin gidan, mai gadi ne ya buɗe yana kallon sa ya ce, "Kai, wai kullum sai ka zo?" "To yar Fulanin nan bata nan, sun je kasuwa." Shafa lallausan suma kan sai yana murmushi ya ce, "Yaushe za su dawo?" "Oho." Daga haka mai gadin ya rufe ƙofar. Murmushi Gabda ya saki, ya nemi waje ya zauna don jiran dawowar Yidi. Ya fi awa 2 kafin ya ga mota za ta shiga gidan. Da sauri ya taso yana kallon tinted glass ɗin. Zuge glass ɗin Yusuf ya yana kallon sa ya ce, "Malam, lafiya?" Murmushi Gabda ya ce, "Yidi nake jira." Muktar ne ya leko da kansa yana kallon Gabdo. "Gabdo," Muktar ya faɗa yana kallon sa. "Modibbo," cewar Gabdo yana ƙara leƙawa cikin motar. Ya daɗe bai gan shi a garin su ba, gashi ya ga kamar ya rame. "Yidin ba ta ciki ne?" Cewar Yusuf yana kallon sa. "Eh, mai gadi ya ce sun tafi kasuwa, shine na zauna jiran su." Kada kai Yusuf yayi kafin ya ce, "Okay, ka shigo daga ciki." Da sauri ya girgiza kai ya ce, "A nan ma yayi, na gode." Yusuf bai ƙara cewa komai ba, ya dafa glass ɗin glass zuwa sama tare da danna horn. Buɗe musu gate mai gadi ya. Motar Muktar bata daɗe da barin wajen ba sai ga motar da su Yidi suka fita. Ita ma ita ba tinted bace, hakan yasa ya hango ta a front seat, ita ma fa ta hango shi. Motar na tsayawa ta fito da sauri ta iso inda yake, bakinta a washe ta ce, "Daga wajen inna muke, ta ce ka zo nan gani nan, ka zo gani nan." "Haka ne, haka ne, ya kike?" "Ina lafiya, kai fa, ka samu aiki?" "Eh," ya faɗa yana kafe ta da idanu. Sun koyar da kai tai dan baya son irin wannan kallon ƙwarillar da Gabda yake mata. Baɗiya fa? "Tana nan ƙalau, gashi har sun yi aure sun bar mu."